Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa da abokan arziki, barka zuwa tashar Ɗan Musa Tech. Wadda wannan tashar ɗin mun saba kawo abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha, koyar da karatu da kuma yadda za a samu ɗan tallafi daga hannun gwamnati. To yau bayani ne akan yadda za a cike aikin ɗan sanda a Najeriya. Idan kana da ra'ayi, ka gama karatunka, ka biyo cikin bidiyon nan step by step, za ka koyi yadda za ka nemi aikin ɗan sanda da kuma abubuwan da ya dace ka cike, ka san su, har Allah ya bada ikon dacewa. Allah ya bada sa'a a cikin program ɗin. Ina wanda suka gama makaranta suke da sha'awar samun aiki, suke da ra'ayin aikin ɗan sanda? Police sun buɗe website ɗinsu, za ka iya neman aikin ɗan sanda idan da rabo, Allah ya sa a dace. Yanzu za mu tafi zuwa cikin application ɗin, wajen nan da aka sa apply, nan za a shiga. Za ka taɓa sunan login, amma ko da kamar yadda kake gani, Police Service a saman nan, Police Service Commission, promoting accountable policing, welcome back, login your account. An ce login your account, nan za ka sa email ɗinka, nan za ka sa password ɗinka. To baka da register su. Idan ka gama sa email da password, dama nan za ka taɓa sign in. To sai suka ce a nan ƙasa, "Don't have an account", bi ma'ana baka da account da mu, baka taɓa yin register da mu ba, dole sai dai ka fara yin wannan sign up ɗin. Sign up shine kamar yin register. Sai mu shiga sign up. Yanzu gashi ya buɗe inda za mu yi sign up. Nan first name, suna na farko, sunanka kenan. Last name, sunan mahaifi. Username, wani suna da zaka kirkira wanda za a ke kiranka da shi, unique name. In kuma kana da nickname ɗinka, zaka iya saka shi a nan. Ka sa email, nan password, nan ma kai confirm password. Sai ka taɓa sign me up. Za su tura maka saƙo ɗinka. Ni gashi nan komai na shigar da shi in one click. Dama na riga na yi saving ɗin komai ne. Password, sai ka zaɓi password ɗin. Ga email ɗina, ga wajen username, a nan Ɗan Musa Tech ɗin ne ya kamata ya kasance. Gashi nan, "Check your email to complete registration." Bi ma'ana in duba cikin email ɗina, an tura min wani saƙo na yi verifying. Na gama da maganar nan. Yanzu sai in tafi cikin email ɗina. Can baya shine gaɓar farko na fara wannan registration ɗin. Yanzu mun shigo gaɓa ta biyu, muna shiga email ɗin nan. Ga saƙon ya zo, Police Service Commission. 'Yan sanda sun turo min saƙo, ina neman aikinsu. Me aka ce min? Email verification a nan. Sai na shiga cikinsa. Aka ce, "Your account creation was successful. To confirm your email address, click the link below to confirm." Gashi nan wurin da aka ce verify here, nan wajen aka ce shi za ka shiga. Aka ce, "Kind regards," muna yaba ma, the Police Commission Service suna yaba ma. Sai ka shiga nan wurin. To haka da kake gani, email ya gama verification kenan. Za a tura ma wannan alamar good ɗin, a ce maka success. Wato ko registration ɗinka ya zama successful kenan. "Registration successful, please login." Registration ya gama kammaluwa, je ka kai login. Da kalmar login da kalmar sign in abu ɗaya take nufi. Da ka taɓa nan, zai baka information ɗinka na Police Service Commission. Gashi zai baka email ɗinka da password ɗinka, sai ka taɓa sign in. Sign in ɗin nan shine bayan verification kana shigowa, in ka yi verifying ɗin email ɗinka, wannan shine abin da zaka tarar na gaba, cewar "Profile, please update your profile to continue." Wato ko ka ciki wannan yadda za a san kai ɗan asalin ina ne don ka ci gaba da Cike form ɗin aikin police. Gashi nan suna ya hau, Ahmad Musa. Phone number, ka shigar da lambar wayarka. Ga lambar wayar mu nan. Lambar waya ta hau, sai ka shigar da gender, shin mace ne kai ko namiji, ko kuma ma baka so ka bayyana. Gashi nan sai ka shigar male. Date of birth, ka shigar da shekarar haihuwa. A kula sosai da yadda na sa shekarar haihuwar nan, sai da na fara taɓa sama nan, na zo na zaɓi shekarar, sannan na dawo nan na zaɓi kwanan wata, sannan sai na shigar da rana. Wajen wannan zaɓar date ɗin yana ba wa mutane matsala sosai, a kula sosai. Sai ka taɓa set, shine zai hau yadda ya kamata. Nationality Nigerian, country Nigeria, local government of origin, shi ma sai a shigar. Ina ne local government ɗinka? Ko ka rubuta sai ka taɓa shi haka, shine ya hau kenan. State of residence, sai ka nemi state ɗinka ka shigar. Mu 'yan Kano ne, gashi nan. Local government of resident. Wannan searching ɗin yana da 'yan matsala ne, yasa na ce ko an ya zo taɓa. Don kar ka yi rubutu ka tunanin ka rubuta application ɗinka ya tafi, bai tafi ba. Residential address gashi nan, shi ma na shigar. Sai skills, aka ce me ka ƙware a kai ko? Shi ne skills. A zaɓa. Gashi nan za ka zaɓi me ka iya daga ciki. Ok, provision ne, reading, research and traveling, literate, reading ko anan provision kamar kenan. Bara in dawo. Ba rubuta za a yi ba, su za su baka ka zaɓa. In ka rubuta ma fi sabilillahi bai ba, sai wanda suka baka ka zaɓa. Gashi nan da damansu sun zo. Su sun fi so masu samu wanda suke da sana'a. Reading and travel, provision, gudanarwa da samarwa. Nan reading, research and traveling, karatu da bincike da kuma tafiye-tafiye ka iya. Computer literate, ka ƙware a computer. Reading, karatu, business, kasuwanci, tailoring. Gashi nan fasara da zai ɗau lokaci, bari in karanta shi kawai. Computer literate, painter, carpenter and woodworks, veterinary, carpentry and woodwork, automobile mechanic, welding, business, generator mechanic. Su duk lokacin da aka samu wannan a cikinsu sun samu sauƙi. Kaga kana cikin mu kawai sai dai in gama meye matsala ta, mu je kai mun aiki na biya ka haƙƙinka. Reading, mechanical assistant, computer training, sports, har dama suna ɗauka kowane ɓangare. Driver, student, observed, certificate in computer craft work, quantity surveyor, computer, graphic design, web design, leather shoemaking, shoes and bags making, teaching, fashion designer, football, Medical laboratory, ga su nan dai da sauransu. Kasuwanci ne daban-daban, iya wanda ka iya shi za ka zaɓa. To, sai ka zaɓi wanda ka san layin ka ne, saboda kar ka tafi kai diverting ɗin kanka. In ma kana da wani bayan wannan skills ɗin, wato ko ƙwarewa da kake da ita, za ka iya komawa ka ƙara ƙarawa. It's an adding advantage. Ai zai zamana kana da ƙarin samun wuri a wurinsu. Gashi nan zan ƙara da wani. To, duk wanda ka san za ka iya. Yanzu kamar abin da ya sa na sa teaching a nan, gashi nan kamar yadda muke tafiyan nan, ai I am teaching you how to apply for the police. Sai nan kuma aka ce update profile picture, sai ka shiga ka zaɓi hotonka wanda za a sa ma akan file ɗinka. Za ka iya, gashi nan ya hau, za ka ga sunan hoton daga nan gaba. To, sai in taɓa save. Wani ya yi saving, hoto ya hau kenan, ya yi alamar green, ya yi tick. Yauwa, abin da nake so ne ƙarin haske da shi a nan shine dukkan inda aka baka aka ce ka zaɓa ɗin nan, gashi nan za ka ga yana yin tick green green, wani alamar good a gabansa, ya yi green, wato ko mun anshi wannan information ɗin da ka bamu kenan, ya yi daidai. In bai daidai ba, ba zai yi wannan green ɗin ba. Sai a zo nan ƙasa a taɓa save, wato ko zai ajiye information ɗin naka kamar ka buɗe kanka file ne a police commission. Gashi nan success, updated successfully, ka gyara shi ya cika ya kammala. To, sai mu je abu na gaba. Aka ce your applicant reference ID, gashi nan PSC 2022 position police constable. Gashi nan application ɗinka da ka ciki mun ansa kuma ya zo. Yanzu me aka ce? Verify your NIN. A nan sai mutum ya shigar da NIN number ɗinsa. Za ka shigar da ƙauyenku a nan, da me kake da kansa, abubuwan da ka fi so. Idan waƙa ne ka saba jin waye waye, shi ma dai duk sai ka shigar. Ina so in fara shigar da NIN number. Nan zai baka dama kai next. Yanzu sai mu nemo NIN number mu shigar da ita a nan. Birth certificate na farko, takardar haihuwa, mu gani, bara mu sata. Dama ka san result ɗinka, amma kuma again me suka buƙata? Maths da English su ne suka zama necessary, suka zama dole a wannan cike aikin police ɗin. A na farko za ka sa musu school attended, wace makaranta ce ka je ta har ka yi graduating a cikinta, sannan wace shekara ce ka yi graduating ɗin nan. Zan shigar da makaranta, in shigar da kuma shekarar da na yi graduating, sannan in shigar da result. Sai ka shigar da, kamar yanzu nan misali, nan mathematics ne. A nan wajen wannan na farkon ticks ɗin nan da kake gani mathematics ne, za ka shigar da grade ɗin da ka samu, kuma sannan ka zaɓi sunan exam, select exam. Makarantar da na je ita ce Government Secondary School. School Gwale, makarantar Gwale. Shekarar da na graduating ita ce 2016. Sannan Na farkon nan a sani, saboda ma ya zama compulsory, no need sai ka sa, sai ka shigar da wani abu a wurin. Sun baka, ya zama dole kawai abin da suke so ka shigar musu da grade ɗin da ka samu a ciki shine English. A English na samu C5. Ina sa C5, English ya fito. Grade ɗin shine, exam ɗin ita ce WAEC, WAC ita ce WAEC, WEA, West African Examination Council, shine WAEC kenan. NECO kuma National Nigerian, is it Nigerian or National Examination Council? Sai SSCE kana nufin Senior Secondary Examination Certificate Examination. WAEC ce, ga ta nan na yi selecting WAEC. Sai na biyu, Mathematics. Mathematics ina da B3. To ban ga B3 ba kuma a list ɗin. A1, B2, C3, C4. Sai in zaɓi B2 tunda ban ga B3 ba. B3 gare ni. Jarabawa WAEC. Tunda WAEC ce, kaga shi za ka yi ta selecting kenan. Sai ka zaɓi sauran subject da kake da ka yi su a nan, ga su nan, sai ka shigar da su. Geography C5, Economics C4. Wannan result ɗin nawa ne. Islamic Studies C4. Na aka kai Islamic Studies ɗin ne. Muka ko ina sai mun nuna musulmai ne mu. Islamic Studies shine IRS, canja masa suna akai. Wannan kuma CRS, Christian Religion Studies. Wannan kuma Islamic Religious Studies shine RS, shine ina da C4 shi ma a cikinsa. Sai Literature in English. Literature ina da C5. Result ɗin fa is very beautiful fa. Sai civic education. Civic education shi ma ina da C5. C5. Ai yayi haka. Banda maths da English a samu guda biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sun cika. Sai ka zo jarabawar, sai ka shigar da kawai wadda kai. Gashi nan ina ta shigarwa, WAEC ce, WAEC, WAEC. Sai a taɓa next. Sai aka ce section C. Dama sun raba shi ne ABC. Section C za ka shigar da full next of kin information. Wato ko when you die, who will bequeath what you leave? Waye zai gaje ka? Zai shigar da an so komai naka bayan ka rasu. Za ka shigar da sunansa. Me alaƙar ka nan bayan ka saka lambar wayarsa, nan kuma alaƙar ka da kai da shi, waye shi a wurinka? Sister, brother, wife, husband. Sai in sa ɗan uwa, Brother. Next of kin address, adireshin mu ɗaya. Sai ka taɓa submit. Ta yi daga submit fa aiki ya ƙare. To, ga abin da muka ciki, ga shi nan: full name Ahmad Musa, gender male, religion Islam, NIN number, phone number, marital status, date of birth, language, nationality, state of origin, local government, village. Gashi nan permanent address, gashi nan hobbies da komai, qualification da waye da ka ciki duka gasu nan. Komai gashi nan ya hauhau. A nan bari in canja site ɗin browser ɗin. Da zarar ka gama, kaga ya sa maka wannan application submitted success. To, gaskiya ka cike form ɗinka ya tabbata. Kama zan ma taya ka murna cewar ka zama ɗan sanda kenan. Sai nemi guarantor form, ka je a cike maka shi, ka zo ka. To, na san wani zai yi tambaya cewar shin a ina zan samu guarantor form ɗin nan? Shi guarantor form ɗin nan, zaka shiga nan inda aka sa maka view application bayan ka cike ne. Kana buɗewa, zaka tafi can ƙasa. Gashi nan inda aka sa guarantor form download attachment. Gashi wannan shine guarantor form ɗin. Sai ga guarantor form ɗin mu ya yi downloading, ya sauko. Me ake buƙata a nan? Ka je ka samu wani babba wanda yake a wani mai riƙe da office ya sa maka hannu. Police Service Commission, guarantor A. Zan duba guarantor A. Aka ce "Please attach photocopy of official ID card." Duk wanda ya sa maka hannu sai ya yi photocopy ID card ɗinsa ya haɗa maka da shi. I wane wane, a matsayina wanda na tsaya maka na guarantor, misali I Ahmad Musa, sai ka sa address and office address da address na as guarantor, for example R is y y who is being considered for recruitment into the Nigeria Police Force. My telephone number, ya sa lambar wayarsa, sai ya sa hotonsa, passport ɗinsa a nan wurin, nan ya sa sunansa full, nan ya sa signature, ya rubuta date. Shikenan, an maka guarantor form. Nan kai ma ƙasa, a matsayinka na wanda yake nema, sai ka sa sunanka a nan full, nan ka yi signing, ka sa kwanan wata. Guarantor form ya kammala.
A bidiyon nan da na koyar, na koyar ne don 'yan uwa su samu wayewa akan yadda za su cike application na neman aikin police. Ba na yi shi bane da wata manufa ba. Ina yi mana fatan Allah ya bada sa'a abin da aka nema, Allah ya bada nasara.